Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 85. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo da cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, amana, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita ce gwamnati kaɗai a zuwa yanzu a Najeriya wadda ta zo da taken gwamnati akan tafin hannu, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu kam, in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu mun gani, mun sani, mun gane, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Insha Allahu, wannan fitowa ta 85 ci gaba ne da kawo muku labaran halin da makarantu da ɗakunan shan magani suke ciki a jihar Katsina, karo na bakwai. Amma kafin nan, ga wa'annan saƙonni. Saƙo na farko shine, in masu kallo da suke saurare kuma sun tuna, a baya na yi magana yadda aka kasa biyan 'yan makaranta hakkinsu na scholarship. Bayan an fitar da kuɗin nan, an ƙwaci kuɗin scholarship daga local government 34, duk da cewa ba hakkinsu ba ne su biya scholarship, an ƙwaci kuɗi daga hannunsu, an ɗebo na jiha, amma an ƙi biyan su kuɗaɗen nan. Sai aka wuf aka zo gidan rediyo aka ce Mahadi ƙarya yake yi, mun biya, ba a bin mu bashi. Daga baya kuma aka yi wuf aka ce masu kowa ya zo za a biya shi kuɗinsa. Aka ɗebi tsiraru kaɗan aka biya su da sunan cewa an gama biyan scholarship. Kwatsam sai ga takarda nan, ga tana ɗora muku yanzu. Takardar ma ta tsoro ce, kowa ya kasa sa mata hannu. Ana kira ga ɗalibai su zo su tantance, za a biya su kuɗin scholarship ɗinsu. Ina nan a kan bakana cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Ɗaliban ilimi, kuna ji na, akwai waɗanda har suka fara karatun har suka gama ba a ba su scholarship ɗin ba. Yanzu ma an ce ba wanda ba a biya ba, hatta wanda ke da matsaloli dukkansu su zo a warware. Wannan ita ce in babu rami, me ya kawo rami? An dai zalunci 'yan makaranta, an cuce su don suna 'ya'yan talakawa akan kuɗaɗe kacakal da ba su kai naira 20,000 ba ake wahalar da su. Daɗin gobe saurin zuwa gare ta. Amma ga takarda nan, kuma za mu sa kunne, za mu sa ido, ɗalibai za su kawo mana labaran shin an biya su, in ba a biya su ba, kamar da ba a biya 'yan gratuity ba, kamar da ake zaluntar 'yan casual, haka za mu ta maimaita maganganun nan. Kamar da aka ke biyan 'yan kwangila waɗanda ba su da uwa a murhu, za mu yi ta maimaita maganganun nan. Kamar yadda aka ansa kuɗin gyaran makarantu ba a gyara ba, ɗakunan shan magani ba a gyara ba, da sauran wurare. Yanzu ma za ku ga wani abin mamaki nan ɗan minti kaɗan. Sannan ina so in kira sunayen wasu ƙauyuka in ankarar da su cewa an fitar da kuɗi da sunayenku, ku sanya ido, kuma ɗan majalisar ku aka ba. Mutanen ƙaramar hukuma ta Malumfashi, ku buɗe kunnuwanku ku ji. Ɗan majalisar ku da ke jihar Katsina mai wakiltar ku, an ba shi kuɗi Da kobo 76 da naira 76 da kobo 95. Me aka ce ya yi da su? An ce ya je daga bankin First Bank zuwa MM Beto Company. An ba shi 3,424,400 da naira 470. Me zai yi? Zai yi gyaran wuta ta 11 kVA network. Zai yi gyaran wuta na 11 kVA network daga bankin First Bank zuwa MM Beto Company akan kuɗi 3,424,400 da naira 470. Mun ga muku duk 'yan kwangila ne, shi aka ba kuɗi. In gaskiya ne, a mai ɗan kwangila a ba shi mana. Sannan an ce zai yi supply na transformer 300 kVA by 11 kVA transformer a kan 3,342,000 da naira 675. Mun ce muku ana sata gwamnatin nan, kun ce a'a. Idan kun tuna a hitowar mu ta baya, mun karanto muku inda SA Power a ƙarƙashin ofis ɗin gwamna, SA Power ya sai transformer guda biyu a kan naira 30,000. Transformer guda biyu a kan naira 30,000 ya siye su. Yau ga transformer guda ɗaya a kan naira 3,342,000, sai dai in ba aikin za a yi ba, kashe kuɗin za a yi. Sannan an ce kuma zai ƙara yin aikin gyaran wuta daga 'Yan Binta zuwa Borin Dawa Sakatariya, shi ma an ba shi 1,287,000 da naira 900. Sannan an ba shi ya maku dam, kawai ba a faɗin da za a dam ba. An ba ɗan majalisa kuɗi 4,385,000 da naira 750, an ce ya yi dam. Saboda ka mutanen ƙaramar hukumar Malumfashi, ga abin da aka cire kuɗi nan. Sannan an ƙara cire kuɗi, an ce akwai Makawarci Police Outpost, ɗakin da 'yan sanda suke, ba police station ba, Makawarci Police Outpost. An ba ɗan majalisar ku 3,323,000 da naira 130 da saba'in ya gina wannan outpost na 'yan sanda. Sannan an ce ya gyaran wuta a sakatariya a kan 1,500,000. Sannan an ba shi 6,111,000 da naira 30 da kobo 70. Me zai da su? An ce a baiwa mutanen da 'yan bindiga suka fada mawa suka yi masu ta'adi na Santar Kalgo da kuma na mutanen da suka samu blast a 'Yan Mama. Mutanen 'Yan Mama da mutanen Santar Kalgo, ɗan majalisar ku ya anso 6,111,000 da naira 30 da kobo 70 a madadinku zai kawo muku a matsayin diyya ta ibtila'in da ya faɗa muku. Ina ƙara jan hankali cewa yau ga transformer za a saya a Malumfashi a miliyan 3 da ɗoriya. Irin transformer da muka ce muku an saya ƙarƙashin SA Power a ofishin gwamna a kan miliyan 30 guda biyu. Akwai da ma guda ɗaya aka saya miliyan 19. Muka ce ƙarya ce, yaudara ce, sata ne, cin amana ce aka yi. To ga ta ƙara tabbata. Local government za ta yi transformer akan miliyan 3. Ofishin gwamna transformer akan miliyan 18. Mai hankali sai ya sa sikelin hankali sai ya auna. Sannan mutanen Kankara, ɗan majalisar ku ya anso kuɗi 40,286,000 da naira 760. Ɗan majalisar da ke wakiltar Kankara an ba shi 40,286,000 da naira 760. Me zai yi da su? Cewa aka yi zai gina azuzuwa, azuzuwa zai gina a makarantu, amma cewa aka yi ya fara yin gyaran Asibitin Gurbi Dispensary, ɗakin shan magani na Gurbi, ya anshi 2,250,000 a madadin mutanen Gurbi, ya zo ya gyara muku ɗakin shan maganinku. Sannan aka ba shi wasu kuɗi 38,036,000 da naira 760 ya je ƙauyukan nan guda shidda ya gina masu ɗakuna guda shidda na makarantu, ɗakuna na karatu. Kowane ƙauye ya gina mai ɗaki guda shida. Ga ƙauyukan nan: Gidan Daudu, Unguwar Kuka, Unguwar Mai Gari, Gidan Daidai, Kurɓa, Dakkamawa. Saboda ka mutanen Gidan Daudu, Unguwar Kuka, Unguwar Mai Gari, Gidan Daidai, Kurɓa, Dakkamawa, ɗan majalisar ku mai wakiltar ku a majalisar jihar Katsina, majalisar dokoki, ya anso kuɗi 40,286,000 da naira 760 a madadinku, ya yi maku gyaran makarantu, ya gina muku azuzuwan karatu, kowane ƙauye ya gina aji guda shidda, sannan kuma ya gina ɗakin shan magani da Gurɓi, ɗakin shan magani a kan 2,250,000. Wannan takardun dukkan su gwamna ya bada cewa a je a yi. Abin mamaki shine yaushe ɗan majalisa ya zama ɗan kwangila? Ina 'yan kwangilolin da ke wannan ƙananan hukumomi? Ina 'yan kwangilolin da ke jiha? Ina magana a buga wannan kwangila mai buƙata ya yanka? Duk babu, an danne, ana kamar gobe ba za ta zo ba. Gobe za ta zo insha Allah. A cikin takardu masu sahihanci gwamna ya bada, kuma ya kamata ya san abin da yake, ba haka ake bada kwangila ba. Ba a ɗiba kuɗi a ba ɗan majalisa a ce ya je ya aiki a mazaɓarsa. Amma da yake abin son zuciya ne, ganin dama ne, ku yi ta yin abin da kuka ga dama, lokaci na zuwa. Ga ci gaba da kawo muku halin da makarantu suke ciki. Za mu fara da makarantun Matazu, kaɗan daga cikinsu. Yanzu dan Allah jama'a ku diba ga wata makarantar nan, Mujiriya Primary School Matazu. Munjiriya Primary School Matazu. Don girman Alkur'ani ku diba wannan makarantar. Wannan ce makarantar da ake so yara su je su yi karatu, su gane karatu, su fahimci karatu. Wai su ne ake so su je kwaleji, su ne ake so su je university. Daga cikinsu ne ake so a fitar da likitoci da injiniyoyi da malaman asibiti da malaman makaranta da malaman kaza kaza. A irin wannan makarantun, Munjiriyawa Primary School. Na tabbata har ga Allah ɗan majalisa mai wakiltar Matazu, wallahi da kwamishinan da yake wakiltar wannan area ɗin, 'ya'yanku ba sa zuwa wannan makarantar. Ku diba wata makaranta ga ta nan, Katun Primary School, ita ma a Matazu. Katun Primary School a Matazu. Ga ta nan. Kai ka ce karnuka suke karatu a cikin wurin nan ko dabbobi ko aladu. A'a, mutane ne, 'ya'yan ƙauye ne, 'ya'yan mutanen ƙauye ne, ba su da gata sai wajen Allah. Ba su da wakili sai Allah. Ba su da mafaka sai wajen Allah. Ba su da mafita sai wajen Allah. An fi ƙarfinsu, ba abin da za su iya, ba su da murya. Wa'anda suke ganin sun fi ƙarfinsu, su ma Allah fi ƙarfinsu. Kuma wallahi sunna ce, duk wanda ka tausaya mawa sai ya baka tsoro. Kun mai da wa'annan mutane abin tausayi. In Allah ya da sai sun ba ku tsoro, sai sun ba 'ya'yanku tsoro, sai sun ba jikokinku tsoro. Kama tadinu tudan. Ku diba yanzu Daurawa Primary School, ga Daurawa nan Primary School. Daurawa Primary School a Matazu Local Government. Wai kuma so ake a zauna lafiya. Wai so ake a kwanta cikin kwanciyar hankali. Wai kuma so ake asiri ya tonu. Ai wa'annan mutanen ko ba su yi ma gwamnatin Masari Allah ya isa ba, ai Allah ya isa, don sun yi rantsuwa da Alkur'ani cewa za su kyautata, za su riƙe amana, ba za su ci amana ba, za a yi sata ba. Ga nan sata da cin amana sun zama ruwan dare a wannan gwamnati ta Masari. Yanzu ku diba, ga Tsangaya Primary School na 'Yan Kara, Faskari Local Government, ga ta nan tana wucewa.
Tsangaya Primary School 'Yan Kankara, a gindin icce. Wa'annan da kuka gani a cikin wannan ajin banzan, 'yan aji biyar na kallon gabas, 'yan aji shida na kallon yamma, da malamai a tsakiya suna karatu. Wa'anda ba su da gatan cikin ajin su zauna a ƙasa, ga suna a waje a gindin itatuwa kuna kallon su. Tsangaya ce. Wai kuma so ake yaro mai nan ya fito da zuciya mai sanyi, mai son mutane. Bayan an gama zaluntar su, an zalunci iyayensu, an zalunce su, an kwashe musu dukiya. Ya za irin wa'annan yaran su yi tausayi? Ku diba ga Gago nan, Gago Primary School Dutsin-Ma. Gago Primary School Dutsin-Ma. Abun mamaki wallahi. Abun al'ajabi, abun mamaki. Gago Primary School Dutsin-Ma. Sannan ga Yamfa Primary School Dutsin-Ma nan, Yamfa. Yamfa Primary School Dutsin-Ma. Wai akwai ɗan majalisa mai wakiltar Dutsin-Ma Local Government. Wai akwai sanata. Wai akwai ɗan majalisar tarayya wanda ke kula da wannan wuri na Dutsin-Ma. Wai kuma akwai gwamnati. Ƙaramar hukuma ba magana ku saboda an riga an ƙwace dukiyar ku gaba ɗaya. Shi ya sa aka kasa yin zaɓe, tsoron yin zaɓe ake in mutum ya isa ya zo zaɓen ƙananan hukumomi. Ana nan an ce za a ƙaƙaba mutane wai kantomomi na riƙo. In kun ga dama ku ce kun naɗa su sun ci zaɓe. Iyakar ta kenan, a kai wurin. Ku ce ga kantomomi nan jiya cikin dare an yi zaɓe a gidan gwamnati sun ci zaɓe, kuma kowa ma ku ba shi ƙuri'a, ku ce ga ƙuri'ar da ya ci. Ina ce iya abin da ku iya yi kenan. Sannan ku diba ga anguwar Gwanki Primary School nan Faskari. Anguwar Gwanki Primary School Faskari. Anguwar Gwanki Primary School Faskari. Ga ta nan tana wucewa kuna gani. Sai a ta mamaki. Wai da gaske ne? Da gaske ne. Mutanen da ke garuruwan da muke ambata, in ba gaskiya ba ne ba, ku fito ku ce a'a, mu makarantar mu an gina ta sabuwa, SUBEB ta sa mana kujeri, an ba 'yan kwangila sun kawo kujeri, an mana fenti, an kawo mana dukkan kayan aiki. Abin da Mahadi ke faɗa ba gaskiya ba ne. Wa'annan makarantun, mutanen ƙauye ku faɗi gaskiya. Sannan ga Gidado Primary School nan. Gidado Primary School wannan a cikin garin Katsina ne, a Rafuka a Ƙofa Uku. Ita ce makarantar da marigayi Umar Musa Yar'adua ya yi. Na Gidado ya yi. Ga ta nan a cikin garin Katsina a Gidado Primary School. Ɗalibai na zaune a ƙasa. Ku diba ginin nan, ku diba makarantar nan. Ku diba tarihin makarantar nan. A cikin garin Katsina, in an ce mutanen ƙauye ƙauye ne, to cikin garin Katsina a Rafuka. Ga makarantar nan Ƙaura Ama Primary School Dankama, Kaita Local Government. Ƙaura Ama Primary School Dankama, Kaita Local Government. Ita ma ga ta nan. Ku diba makarantun nan don girman Allah. Ƙaura Ama Primary School Dankama Local Government, Kaita Local Government a Dankama. Ga makaranta nan. Mutanen ƙauye kuna ji kuna gani, an fi ƙarfin ku, ba abin da za ku iya. Amma akwai Allah tare da kowa. Ji 'Yan Hayi Primary School, Kaita Local Government. 'Yan Hayi Primary School Kaita. 'Yan Hayi Primary School Kaita Local Government. 'Yan Hayi Primary School Kaita. Wai a haka ne ake so a zauna lafiya a rayuwa ta daɗi? An ci amanar mutane, an cuce su, an saɓa musu alƙawari, kuma an yi rantsuwa da Alkur'ani, kuma wai so ake a zauna lafiya. Zaɓi da ya rage muku. Ni dai iyakan nawa in bincika. In bai maka daɗi ba, wata damiyo, in ji Bahaushe. In ya ma daɗi, fine. In bai ma daɗi ba, ka je ka gyara, kai ka jiwo. Dama ce za ka samu yanzu ka gyara abin nan tun duniya, kar a je inda baka iya gyarawa. Kar a je inda baka iya biya. Kar a je inda gidajen da ka gina, ka saye gidajen maƙwabta, ka saye komi ka gina, kar a je inda wannan gidan ba zai maka rana ba. Kar a je inda wa'annan motocin ba za su yi maka rana ba. Kar a je inda wa'annan kuɗaɗen da ka tara ba za su yi maka rana ba. Kar a je inda za a cinye hajjinka in ka taɓa zuwa, a cinye sallarka in kana sallar, a cinye azuminka in kana azumin, a cinye layyarka in kana layyar, gaba ɗaya a biya hakkin mutane, kai kuma a baka da Allah ido zuru-zuru. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bai.